A yau Talata 15 ga watan Agusta na shekarar 2023. To kafin guji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Baballe, a nan Amurka ana ci gaba da cece kuce bayan da masu taimakawa alkali wajen yin shari'a suka samu Trump da aikata ba daidai ba a yunkurin da ake zargin yayi na murɗe sakamakon zaɓen 2020. Za kuma ku ji har ƙarin haske kan harin kwanton ɓauna da ya halaka sojojin Najeriya da dama a jihar Neja. Spain na jiran Ingila ko Australia don karawa a wasan ƙarshe a gasar cin kofin duniya ta mata bayan doke Sweden.
Kanin labaran kenan. Kamar yadda kuka ji, masu taimakawa alkali yanke hukunci a jihar Georgia da ke Amurka sun tuhumi tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da wasu mutane 18 da ke da alaka da yunkurin sauya sakamakon zaɓen 2020 da ya faɗi. Za kuma a ji cewa 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa kan hauhawar farashin kayan masarufi yayin da tattalin arzikin ƙasar ya ƙara taɓarɓarewa.
Ba abinci, albashi baya da kyau, tsadar rayuwa kullum hauhawa take.
Bayan nan za ku ji cewa Najeriya da 'yan ƙasarta na ci gaba da tafka asarar biliyoyin naira saboda ci gaba da garkame iyakokinta da jamhuriyar Nijar ta yi. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokacin, yau ma zan gabatar da shirin noma tushen arziki. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Bayan da masu taimakawa alkali wajen yanke hukunci a jihar Georgia a nan Amurka suka bayyana cewa tsohon shugaban Amurka Donald Trump da wasu mutane 18 sun aikata laifi bayan da suka yi yunkurin murɗe zaɓen shugaban ƙasa na 2020. 'Yan jam'iyyar Democrat sun kwatanta lamarin a matsayin wani abu da ke nuni da cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka, yayin da Republican a nasu ɓangaren suke cewa bita da kullun siyasa ne akan ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a baɗi. Shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Chuck Schumer da shugaban 'yan Democrat a majalisar wakilai Hakeem Jeffries a ranar Litinin sun faɗa cikin wata sanarwa haɗin gwiwa cewa jerin tuhume-tuhumen da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar wani abu ne da ke nuni da yadda Trump ya aikata manyan laifuka. Kakakin majalisar wakilai Kevin McCarthy ya faɗa a kafar X da ake kira Twitter a da cewa shugaba Joe Biden ya mai da gwamnati tamkar makamin da zai riƙa farautar abokanan hamayyarsa a wani mataki na yin katsalandan a zaɓen 2024. Ya kuma soki babban lauyar karamar hukumar Fulton Fani Willis game da yadda take sukar Trump don cimma burinta a siyasance. A ranar Litinin hukumomin na Georgia suka ce an samu Trump da aikata ba daidai ba a lokacin zaɓen.
That rather than abide by Georgia's legal process for election challenges, the defendant engaged in a criminal racketeering enterprise to overturn Georgia's presidential.
Willis kenan take cewa maimakon wanda ke kare kansa, wato Trump, ya bi hanyar da dokar jihar Georgia ta tsara wajen bin kadi, sai ya dukufa wajen aikata wasu manyan laifuka da nufin murɗe sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a jihar ta Georgia. Trump dai ya sha musanta wannan zargi, inda yakan ce bita da kullun siyasa ne. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin. Jami'an tsaron Najeriya akalla 26 aka kashe aka jikkata wasu kuma takwas a wani harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai a yankin jihar Neja da ke tsakiyar arewacin Najeriya. Harin wanda ya auku a yankin Zungeru ya salwantar da rayukan sojoji 23, ciki har da manyan ofisoshi uku da kuma 'yan banga uku. Sani Adamu na ɗaya daga cikin 'yan bangar da suka fafata da 'yan bindigar.
Sakamakon haɗuwa da muka yi da bandits shine wurin inda ake musayan wuta, shine buɗe ya kama mu hannu, ya karya mu hannu. Duk kwamandodin da muke gaba tare da su duka gaskiya ba wanda ya dawo daga cikin.
Wani kakakin jami'an tsaron ƙasar ya ce wani jirgin sojin saman Najeriya mai saukar ungulu da ya kai ɗauki a yankin da aka kai harin yayi hatsari, sai dai bai ambaci ko an samu asarar rayuka ba. Bayanai sun yi nuni da cewa su ma jami'an tsaron na Najeriya sun halaka wasu da dama daga cikin maharan. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Ana ci gaba da cece kuce a nan Amurka bayan da masu taimakawa alkali yanke hukunci a jihar Georgia suka tuhumi tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da wasu mutane 18 da ke da alaka da yunkurin sauya sakamakon zaɓen 2020 da ya faɗi. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahoton Michael Brown.
Masu taya alkali yanke hukunci a jihar Georgia ta Amurka sun tuhumi tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da wasu mutane 18 da laifukan yunkurin kifar da faɗuwa zaɓen shekarar 2020. Zarge-zarge 13 da aka yi wa Trump a yammacin jiya Litinin sun hada da yin zagon ƙasa, karya rantsuwar kama aiki da haɗa baki da rubuta takardun ƙarya da dai sauran laifuka.
Subsequent to the indictment, As is the normal process in Georgia law, the grand jury issued arrest warrants for those who are charged.
Bayan tuhume-tuhumen, kamar yadda ake a dokar Georgia, masu taya alƙali yanke hukunci sun amince da sammacin kama waɗanda ake tuhuma.
I am giving the defendants the opportunity to voluntarily surrender no later than noon on Friday, the 25th day of August, 2020.
Ina ba wa waɗanda ake tuhuma damar miƙa wuya da raɗin kansu nan da tsakar ranar Juma'a 25 ga watan Agustan shekarar 2023. Tuhumar da ake wa Trump ta samo asali ne daga wani kiran waya da aka naɗa a farkon shekarar 2021 zuwa sakataren harkokin wajen jihar Georgia Brad Raffensperger.
All I want to do is this. I just want to find 11,000
Duba, duk abin da nake so in yi shine ina son in samu ƙuri'u 11,780, wanda shine ƙuri'a ɗaya fiye da yadda muka samu.
votes, which is one more than we have.
Yaƙin neman zaɓen tsohon shugaban bai jira a bayyana tuhume-tuhume ba kafin ya fitar da wata sanarwa da ke zargin lauyan gundumar Fulton Fani Willis da kasancewa karan farautar wasu. Dan lokacin da yake gudanar da binciken kan ayyukan Trump, yana gwadawa tare da yin katsa landan ga babban zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2024 da kuma lalata yaƙin neman zaɓen Trump. Sauran waɗanda ake tuhumar sun haɗa da tsohon shugaban ma'aikatan fadar White House Mark Meadows da lauyan Trump Rudy Giuliani da kuma wani jami'in ma'aikatar shari'a na gwamnatin Trump Jeffrey Clark, waɗanda suka ci gaba da ƙoƙarin sauya faɗuwar zaɓen Trump a Georgia. Georgia na ɗaya daga cikin jihohi da dama da Trump ya sha kayi da ƙyar, kuma da bai yi nasara ba ya nemi sauya sakamakon zaɓen, kamar yadda alƙalai da dama suka yanke hukunci kan zargin magudin zaɓe. An kuma tuhumi Trump a shari'o'i biyu na tarayya da kuma wani ƙara a jihar New York. Lauyan ma'aikatar shari'a ta musamman Jack Smith ya zargi Trump a cikin tuhume-tuhume huɗu da suka haɗa da haɗa baki da wasu mutane shida da ba a bayyana sunayensu ba don ɗaukaka rashin nasarar zabensa na ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Smith ya kuma zargi Trump da ke Florida da riƙe bayanan sirri na ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, yayin da ya bar fadar White House a farkon shekarar 2021.
Madalla, nan gaba kaɗan a cikin shirin za a ji yadda wasu 'yan Najeriya suka koka kan tsadar rayuwa. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
To, wata wuta da ta tashi a wani gidan mai a yankin Dagestan da ke kudancin Rasha ta halaka mutum 30, ciki har da ƙananan yara uku, a cewar ma'aikatar ba da agajin gaggawa ta Rasha. Wuta ta taso ne daga wani garejin gyaran motoci a daren Litinin, inda ta haifar da wata fashewa wacce ta watsu har zuwa gidan man da ke kusa da garejin. Hotunan da ma'aikatar ba da agajin gaggawa ta yada sun nuna yadda ma'aikatan kashe gobara suke ƙoƙarin shawo kan wutar wacce ta yi tozon da ya tashi zuwa sararin samaniya. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa wani hoton bidiyo a kafar sada zumunta wanda ya nuna yadda wani gida mai hawa ɗaya yake ci da wuta. Wata mahaukaciyar guguwa ɗauke da ruwan sama ta ratsa ta tsakiya da yammacin ƙasar Japan a yau Talata, inda ta haifar da ambaliyar ruwa da katsewar wutar lantarki da kuma dakatar da zirga-zirgar jiragen sama. Lamarin ya faru ne yayin da jama'ar ƙasar ta Japan ke shirin tafiye-tafiye don hutun da mabiya addinin Buda kan ɗauka na tsawon mako guda. Guguwar, wacce karfinta ya ragu da sanyin safiyar yau Talata, ta sauka a kusa da yankin da ake kira Wakayama, a cewar hukumar kula da yankin yanayin ƙasar. Gidan talabijin na NHK ya rawaito cewa mutum 20, mafi akasarin su dattawa, sun jikkata yayin da guguwar ta ratsa ta yankunan Hyogo, Osaka, Kyoto da kuma yankin na Wakayama. A karan farko Spain ta tsallaka zuwa zagayen wasan ƙarshe a gasar cin kofin duniya ta mata bayan da ta doke Sweden da ci 2-1. Yar wasan Spain Olga Carmona ce ta zira ƙwallo ta biyu a minti na 89 wacce ta ba 'yan wasan na La Roja damar doke ƙasar ta Sweden. Yar wasan Spain Salma Paralluelo ce ta fara zira ƙwallo a ragar Sweden a minti na 81. Sai dai farin cikin nasu ya koma ciki bayan da Sweden ta farke ƙwallon bayan minti 7, kafin daga baya Olga ta zira ƙwallo ta biyu. Yanzu a ranar Lahadi Spain za ta kara a wasan ƙarshe da wanda ya yi nasara a tsakanin Ingila da Australia mai masaukin baki, waɗanda za su kara a gobe Laraba. Za a buga wasan ƙarshe ne a Sydney.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. 'Yan Najeriya na ci gaba da kokawa kan hauhawar farashin kayan masarufi yayin da tattalin arzikin ƙasar yake ƙara taɓarɓarewa tun bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Masana tattalin arziki sun ce ganganci da wasa da dukiyar ƙasa na daga cikin abubuwan da suka janyo tattalin arzikin Najeriya ya taɓarɓare. Daga Abuja ga rahoton da wakiliyanmu Rukayya Basha ta aiko mana.
Yanzu dai gani a wata matattarin cin abinci da ke Utako, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda za mu ji yadda wasu al'umma suka koma cin wasu nau'ikan abinci sakamakon hauhawar farashin kayayyakin masarufi a kasuwa.
To gaskiya nau'in abincin da nake ci wanda na fi ci shine tuwon shinkafa. Sannan shi kan shi rogo abinci na ne na biyu. Don ba ran da za su wuce ban sai na 150 ba, in sai ruwan 50 in taki. Bakin gwargwaro ina ci ne lokaci lokaci.
To amma me yasa ka tashi daga tuwon shinkafa ka koma rogo?
Domin sauƙi. Domin sauƙi da riƙe ciki kuma bakin gwargwaro. Idan na ci na 150, idan na sha ruwan 50, ni kan ɗauki dogon lokaci kamin in nemi wani abinci.
To halin tsadar rayuwa da yanzu sai dai a hankali, mun koma cin rogo bayan da za mu yi. Kana da yara bakwai takwas, mudun masara a ce maka 1,200, mudun shinkafa a ce maka 2,000 da wani abu. To kaga wane talaka.
Ba abinci, albashi baya da kyau, tsadar rayuwa kullum hauhawa take. Mahukunta da ya dace su kalli waɗannan abubuwan ba ruwansu da amanar mu da aka ba su. 'Yan kasuwa daga cikinmu babu imani, ba su duba mana.
Shin ko yaya masana tattalin arziki ke ganin halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki a yanzu? Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne da ci gaban ƙasa a jami'ar tarayya da ke Kashere na jihar Gombe, Najeriya.
Wato babban abin da ya jawo taɓarɓarewar tattalin arzikin Najeriya, na farko mu ce akwai ganganci da almundahana da wadaka da wasa da dukiyar ƙasa. Na biyu, akwai yanayin da ya zamanto mutanen ƙasa a muka lalatar da a masana'antu namu da aikin noma, muka bari cewa komai sai mun shigo da shi daga ƙasar waje. To wannan ya yi matsanancin tasiri a wajen lalata tattalin arzikin Najeriya ta inda ba ma iya sarrafa komai, hatta ma man fetur da muke gadara da shi sai mun siyo tacacce. To hanyar samar da abinci a wadace shine a bunƙasa noma, a samar da wadatattun taki wanda za su isa gonaki a farashi mai sauƙi. Dole ne Najeriya ta tace fetur akalla wanda za ta sha a cikin gida. Lura da cewa man fetur ɗin nan ya taɓa kusan duk ɓangarorin abin da ake buƙatar a yi amfani da su a cikin gida Najeriya. Ya taɓa sufuri, ya taɓa aikin noma, ya taɓa aikin gwamnati, ya taɓa aikin tsaro. Kusan ba inda ya taɓa talakawa, ya taɓa masu kuɗi.
Abin tambaya shine kowane matakai gwamnati ke ƙoƙarin ɗauka zuwa yanzu domin kawo ƙarshen wannan hauhawar farashin kayan masarufi? Lokaci ne kaɗai zai bayyana. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha. Rahotanni na nuni da cewa Najeriya da 'yan ƙasarta na ci gaba da tafka asarar biliyoyin naira saboda ci gaba da gargame iyakokinta da jamhuriyar Nijar ta yi sakamakon takunkumai da ECOWAS ta kakabawa Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Daga Sokoto wadda ta yi iyaka da jamhuriyar Nijar, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Iyakokin Najeriya da jamhuriyar Nijar da ke akwai a jihohin Arewa bakwai na Najeriya sun kasance cibiyoyi na hada-hadar kasuwanci, inda safiya duk ta Allah ana shiga da fice da kayayyaki na biliyoyin nerori, waɗanda kuma amfani ne ga ƙasashen biyu da ma 'yan ƙasashen. Sai dai tuni kasuwanci tsakanin ƙasashen ya shiga halin lahaula tare da tafka hasara mai tarin yawa. Aliyu Mai ta samu Isa, shugaban masu noma da kuma fatocin albasa a Najeriya, ya ce kasancewar Najeriya ta biyu ga noma albasa a ƙasashen Afirka, rufe iyakokin ya kawo musu asara ta biliyoyin nerori.
To ton miliyan 2 albasan da muke nomawa ba mu kaɗai ka canye shi ba, muna kai ma sauran ƙasashe makwabtanmu wannan albasan nan. In za mu je Burkina sai mun bi ta Nijar. In za mu je Benin sai mun bi ta Nijar. In za mu je Ghana sai mun bi ta Nijar. In za mu je Cote d'Ivoire sai mun bi ta Nijar. Asaran da aka tafka daga sashen Sokoto, Kebbi, Kano biliyan 2 da miliyan 132. Kaga in ka hada da duk miliyan 900 na sashen Lagos zai baka biliyan 3 da miliyan 32.
Wancan biliyan 2 da miliyan 300, wannan motocin suna tsaye da albasa yana lallacewa. Kaga ba mu cewa an abin nan saboda ba mu san iya hasaran da aka samu cikin wa'annan motoci 80 na Kwatano ba.
Su ma masu sana'ar magungunan gargajiya sun ce suna tafka asara sakamakon rufe iyakokin ƙasashen biyu. Shugaban ƙungiyar masu maganin gargajiya a Najeriya, Kabiru Muhammad na Bargu, ya ce suna da ɗaruruwan wakilai masu zuwa daga jamhuriyar Nijar suna ɗaukar magunguna domin taimakawa al'ummominsu, amma yanzu abin ya tsaya cik saboda rufe iyakokin.
Musamman membobinmu na ƙungiya, wannan ƙungiya ta Nigeria Union of Medical Herbal Practitioners, suna da yawa a cikin Nijar, waɗanda suke kai magunguna da waɗanda suke zuwa suna ɗauka suna shiga Nijar. A yanzu haka da aka ɗan fara wannan rufe boda, suna zaune gida, abincin da za su ci a gida sai sun je sun yi bara, sun yi roƙo. Ba ƙaraman masifa ce za ta shigo ba idan aka yi wannan yaƙin. Saboda haka ya kamata gaskiya a duba wannan.
Haka dai masu hada-hadar kasuwanci daban-daban tsakanin ƙasashen biyu ke ci gaba da fuskantar mawuyacin hali saboda wannan matsalar. Wasu 'yan Najeriya ma na mamakin yadda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ke yin sanadin taɓarɓarewar kasuwanci a ƙasashen.
To a asali ECOWAS waɗansu haka ta don farfaɗuwa da arziki an ka ƙawata, ba don yaƙi ba.
Yadda yanayin yake yanzu a iyakokin Najeriya da jamhuriyar Nijar, ba 'yan kasuwa kaɗai ba, har ma al'ummomin da ke zaune a iyakokin sun shiga mawuyacin hali saboda taɓarɓarewar harkokin yau da kullum.
Saboda buɗe bododin nan jama'a muke samun hanya abin da sun kaci. Kaga an ɗan buɗa su kuma an ka samu zaman lahiya, kaga alhamdulillah.
Wani mazaunin iyakan Najeriya da Nijar kenan da ke garin Illela ta jihar Sokoto, Muktar Tukur Abdulrahman Ciroman Illela, ke nuna damuwar da aka shiga sanadin rufe iyakan Najeriya da jamhuriyar Nijar da ke garin Illela. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba. Yayin da damuna ta nisa a jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin shugaban manoma a ƙasar ya yi wa wakilin Haruna Mamman Bako ƙarin bayani kan yadda harkokin noma ke ciki a daidai wannan lokaci a ƙasar. Nijar da yana fama da tsadar rayuwa sanadiyar juyin mulkin da sojoji suka yi, ko da yake wasu na ganin tun gabanin juyin mulkin na soja kayan masarufi suka yi tashin goron zabi a faɗin ƙasar. A cikin shirin Noma Tushen Arziki na wannan makon, bakon namu ya fara gabatar mana da kansa kamar haka.
Ni suna na Adamu Abdu nake, shugaban manoma na gandaren Konni.
To gashi mun shigo cikin lokaci na damana, kuma abubuwa sun kankama a cikin wannan ƙasa, muna iya musanya sha'anin noma ka tahiya yanzu.
To lalle dai ga halin yanzu kam noma dai ga irin taken da mun ga ɗauko, Allah ya so mun ga abin kan yana tahiya irin da yadda muka buƙata. Tunda insha Allah ga ganin alama dai in dai Allah ya yarda da dai abinci ya taso, insha Allah in Allah ka mana shi lahiya ko ana samu insha Allah.
To amma ana ganin har yanzu damana ana ganin ta gata nan, muna ganin kankana ce, ana ganin kamar kar a ta yalla ko akwai makara gare ta.
A'a, to mu dai ga matsayin muna manoma ga halin da muka gani dai ba magana makara aka ba ai, sai dai na abu in Allah ya tashi sabkarsa aya ta kan baka yanke hujja, amma dai maganan makara wanga damana ba a ciya ta makara insha Allah, tunda yanzu cikin utu na muke kenan, kaga utu September, October, kaga in Allah so dai duci maka da za ta kai ta kai.
Kuma zoke yanzu ita damana babu wata shakka kamar na wani curo wuta gare ta, ba ku samu wata kururuwa na cewa ga wata matsala ga damana ba?
A to dai lalle damana dai hali yanzu dai sai dai abu guda zance ma in ka komo wajen tudunni, karkara ta wajen tudunni, to ita kam gaskiya an dan samu tangarɗa saboda shi tudu ga shibkar da aka mai inda an ka samu irin wannan harin na biyu ba su yi ƙarfi ba, to sallace ya shi kai daga baya in ka shibka bai abin a zuwa gani. To da haka kenan shi wajen tudunni kam gaskiya an samu rangwame saboda shibkar dai an yi ta amma ba ta tafiya inda bisa tudu na ga halin da yanzu.
To.
Rere inda adda rere ke.
Rere hawa inda duk an ka ce ma rere yana dai. To da an yi hadari guda biyu ba a samu dacewa da damunar shi ba. To ta uku ko an dace da damunar dai sai ka iska ba ta haci. Sai dai a wakalta dai, amma dai ba a samu da aka so gaskiya.
To manoma, musamman irin wannan yanayi da ake ciki na abinci ya yi tsada sosai. To ya manoma ke ƙoƙarin tafiya da sha'anin aiki na noma, musamman tun da sai mutum kai kayi makanka tattala abinci, kuma in ka ɗauki an aiki kai musu tattala abinci, kuma alhali gashi tiyoyi abubuwa sun yi tsada?
To lalle dai in ka ce manoma kam gaskiya game da shekarar bana ƙaryan hali na ma aka yi ana aiki. Shi magana ɗaukar 'yan noma ka aje ta, dan duk wanda ka ga shi na ɗaukar 'yan noma to sai in ce ma sai dai guda guda. Saboda tsada abincin ga maganar ka samu ka sayi abin da aka daka ma ɗiyanka na. Kenan abincin iyalinka kaka magana, ba maganan ma kuɗin ka samu ka ɗau mutane ba. Sai dai in ka samu abin da ka ba iyalinka, an kai ma iyalinka abinci, su su ta yi daji daidai nasu ƙoƙari su. Amma maganan noma ko a ɗau mutane dai to banciya ba a ɗauka ga halin shekarar bana, amma guda guda na.
Ana iya cewa wannan yanayi da ƙasar mu ta shiga tun lokacin da aka yi wannan lamari na juyin mulki, waɗansu na cewa ai bai shahi mazamna karkara ba, bai shahi manoma ba. Ana iya cewa ba haka magana take ba tun daga abinci ya tsada.
To shi dai mu dai kaman namu gani dai kamar ka san shekara ga dai zakwana ta yi. Ko ba gaskiya ba ce, a duk abincin dai yanda wagga ta samu ta kuda tanga, gaskiya mu ba mu taɓa sayan tsaba ga tsadar ta ba irin ga shekarar gaban ta bana. Kenan ko da kuda ta zazzaka lalle tsadar abinci akwai shi. Kenan wagga kuda ta ba a ciya ba ta dan ƙara ba, amma dai tsadar shekara ta tattau da abinta.
To yanzu ni an mahita ga manoma tun da gashi yanzu ne damana ke tasowa, ba a kai ga sabon abinci ba, ga abinci ya yi tsada, ni an mahita?
To gaskiya manoma kam ni ce ma Haruna ƙaryan hali na su kai.
Kashin kashin.
Wallahi kashin kashin na, tunda wani gaskiya ko kari bai yi kuma shi ka taya dan dai shi samu shi dan noman nan shi magana abinci, wallahi wani baka san wanda shi ka kwana da gida ne ba ga halin yanzu. Sai dai Allah ya sauka.
Amma wallahi wajen aiki akwai wahala kenan shekarar ba.
Ana ko magana wahala Haruna, tunda wani ce ma wani sai shi ta bai ci komi ba shi zo dai kuma ƙaryan hali shi sai ya yi dan noman nan shi taho, kuma ƙarshen ta wani dai kai sai ya baka tausayi wallahi.
To ya kake ganin makoman noman tun daga an shiga wanga hali?
A to noma shi ni ce ma kamar dai shekara ga ta bana dai daidai gwargwadon alamar da aka gare ta muna sa ran dai in Allah ya so dai in dai ba ta nan ba da ni ce ma to insha Allah in dai Allah ya kai mana abincin ga lahiya ana samu.
Amma sai dai mutum ya yi hankurin wahala tun da babu wani bi ko abin da za ka dan motsa lidde ka sha ka tai zuwa ka kama aiki.
To ni ce ma dole na magidaci ga hali yanzu wallahi da hankuri na dole na zai. Tun da bayan da zashi kuma bai zama na bai yi aiki ba, kaga da ƙaryan hali dai da yawan shi dai dole sai ya zo ya yi ɗan aikin nan saboda dai ya san sai aikin ya kai na zai dan walwaliya.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu, da Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku yadda farashin kayan abinci yake a Nijar. Yanzu a madadin shugaban ƙungiyar manoman Birnin Konni Adamu Abdu da kuma wakilin a Birnin Konni Haruna Mamman Bako, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku.